نبينا بنور هادينا.
Jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna yi muku marhaban a cikin wannan shiri na Tambaya Mabuɗin Ilimi da ke faɗakar da kuma ilmantar da masu sauraro a game da hukunce-hukuncen ibadu daban-daban irin na addinin Musulunci. Inda kuma a cikin wannan wata ne na azumin Ramadan shirin ya fi ba da ƙarfi a kan ayyuka na ibada da ake lazumta domin samun falala da alkhairai masu tarin yawa, don ƙara samun kusanci ga Allah Maɗaukakin Sarki. Yau a cikin shirin namu muna fatan Malam zai ci gaba da bayani akan sallar dare da sauran al'amura da ke da jiɓi da ita sallar ta dare. Don haka akar mukalla, ina mai farin cikin gabatar da kai ga masu sauraro.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, salati da ɗaukaka da aminci su tabbata bisa shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidansa masu daraja da sahabbansa yardaddun Allah da sauran mutanen kirki. Mun ji bayani dangane ga falala ta yin sallah da daddare da kuma lokacin da ya kamata a yi da kuma alherin da ke cikin yin haka. To malamai sun faɗi wasu ladubba guda 19 da ya kamata mutum ya kiyaye a lokacin da zai yi sallah da daddare, ko ladubba guda 19 da ake so mutum ya kula da su domin cin garaɓasar sallarsa da daddare. Na farko daga cikin waɗannan ladubba guda 19, mutum ya yi tanadi da abin da zai taimake shi domin ya tsaya wa dare. Na farko shine yin bacci da rana, in ya samu lokaci, wannan yakan taimaka wa mutum. Na biyu, barin zaman hira ba tare da wata maslaha ta shari'a ba, kamar yadda bayani ya gabata a cikin abubuwan da shari'a ta tabbatar ko ta kira a zuwa gare su cewa mutum ya daina zama haka kawai ko yana aikata shirme ko abin da ba zai amfane shi ba. Kuma abin da ya fi cancanta ga wanda kasala take yawan rufe shi ko kuma yake karkata zuwa ga san hutu da kuma rashin wahalar da jikinsa, kada ya kai matuƙa wajen gyara shimfiɗarsa, domin wannan yakan jawo mutum bacci mai yawa da gafala kuma ya ji rasa masa samun alheri mai yawa. Shi yasa aka rawaito shimfiɗa Annabi sallallahu alaihi wasallama bata kasance mai laushi sosai ba. Umar yake cewa na shiga wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama na tarar da shi aka shingide akan shimfiɗarsa, sai na zauna. Sai gashi wannan tabarma ko wannan shimfiɗa da Annabi yake kwance a kanta har ta yi masa shati a jikinsa, kamar yadda Imam al-Bukhari rawaito hadisin nan mai lamba ta 2468 da Imam Muslim mai lamba ta 1479. Abu na biyu shine mutum yayi niyyar tashi da daddare, domin yin niyyar cewa zaka tashi kai sallah shi kansa yakan taimaka maka ka tashi din. Kamar yadda Abu Darda ya rawaito cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, wanda ya kwanta zuwa ga shimfiɗarsa amma a zuciyarsa tana da niyan zai tashi ya sallah da daddare, sai idansa ya rinjaye shi bai samu damar farkawa ba sai da alfijir ya keto, za a rubuta masa abin da ya niyya, kuma yin wannan bacci nasa zai kasance sadaka ce da Allah zai bashi ita, kamar da Imam Nasa'i da Ibn Majah da Imam Al-Baihaqi suka rawaito. Abu na uku, mutum ya kwanta da alwala, wato wannan ma yakan taimaka mutum ya tashi in ya kwanta da alwala. Abu na huɗu, yayi bacci akan kwiɓinsa na dama, kamar da Nana Hafsa take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance idan ya je zai kwanta a shimfiɗarsa yakan sanya hannunsa na dama ƙarƙashin kumatunsa na dama sai ya bacci a haka, wanda malamai sun ce wannan shi ke sa mutum ba zai samu nauyin bacci ba in yi haka. Na biyar, wanda ya ji tsoron ba zai farka ba to ya fara yin wuturi tukunna sannan ya kwanta. Wato tsoron ko da dai bai farka ba dai ya riga ya yi shafi'i da wuturi, in kuma ya farka sai ya ɗora ya ci gaba da nafulfulinsa kamar yadda muka yi bayani a baya. Na shida, mutum ya ambaci Allah lokacin da zai kwanta bacci. Muna yin sakaci da yawa mutum ya zo ya kwanta ba tare da ya ambaci Allah ba, tare daga an ruwaito abubuwa da yawa wanda na zaɓo mana guda 9 na abin da mutum zai karanta lokacin bacci. Akwai hadisin Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, Tace manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance idan ya zo kwance akan shimfiɗarsa a kowane dare, yakan haɗa hannayensa guda biyu sai ya tofa qul huwallahu da falaki da nasi, kowace kafa uku uku, sai ya shashafa jikinsa, yana farawa da kansa da fuskarsa, sannan ya gaban jikinsa, sannan kuma baya. Yakan yi haka sau uku, qul huwallahu ɗaya, falaki ɗaya, nasu ɗaya, ya tofa a ya shafa, qul huwallahu ɗaya, falaki ɗaya, nasu ɗaya, ya shafa ya tofa. Haka yake yi sau uku, kamar yadda ya zo a hadisin Bukhari da Muslim. Haka na hadisin Abi Hurairata yake cewa haƙiƙa shaiɗan ya ce masa lokacin da ya ci kwallarsa zai kai shi gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani dogon hadisi yake ce masa, ka ƙyale ni in gaya maka wasu kalmomi da Allah zai amfane ka da su. So jiya ma Abu Hurairah mai kwaɗayi ne bisa alheri da ilimi, sai ce in ka zo zaka kwanta ka karanta ayatul kursiyu har sai ka zo ƙarshen ta, Allah zai baka mai kariya kuma shaiɗan ba zai kusance ka ba har sai gari ya waye. Da ya je gaya wa Annabi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ce ya maka gaskiya, amma shi mai ƙarya ne, wannan shaiɗan ne, kamar yadda zuwa hadisin Bukhari da kuma Imam Nasa'i cikin Amalul Yawm wal Laila ya kawo shi. Na uku, Abi Mas'ud al-Ansari yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya karanta ayoyi biyu na ƙarshen suratul Baqara, wato amanar rasulu, a cikin dare, to sun ishe shi har gari ya waye. Shi ma Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito. Haka nan ya zo daga hadisin Naufal al-Ashja'i yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce min ka karanta qul ya ayyuhal kafiruna sannan ka kwanta bacci, domin wannan kuɓuta ne daga shirka. Kamar yadda ya zo a cikin sunan na Abi Dauda da Tirmidhi da Imam Ahmad, yana na a cikin Sahihut Targhib wa Tarhib mai lamba ta 604 da Sahihul Jami mai lamba ta 1161. Haka nan ya zo a cikin hadisin Huzaifa yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance idan yana so ya bacci sai ce bismika Allahumma amutu ahya. Idan kuma ya farka sai ce alhamdulillahi allazi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin nushuru. Wani yana na cikin Sahihul Bukhari da Abu Dauda da Tirmidhi. Sannan akwai hadisi na Abi Hurairah take cewa idan ɗayan ku ya farka daga shimfiɗarsa sannan yana so ya koma ya sake kwanciya, to ya karkaɗe shimfiɗar so uku, ya sa gyautansa ya karkaɗe ta so uku, don bai san meye ya kwanta a bayansa ba. Idan kuma ya kwanta ɗin sai ce bismika rabbi wada'tu jambi wa bika arfa'uhu, fa in amsakta nafsi farhamha wa in arsaltaha fahfazha bima tahfazu bihi ibadaka salihina. Sai karanta wannan addu'a ya ce ya Allah, da sunanka na kwantar da kwiɓina akan shimfiɗata, kuma da sunanka zan ɗaga da safe. Idan ka riƙe raina baka dawo min da ita ba na mutu, to ka ji ƙarran. In kuma ka tashe ni da safe, to ka kiyaye ni da irin abin da kake kiyaye bayanka na gari. Wannan Imam Bukhari da Muslim ya rawaito. Haka a rawaito daga hadisin Ali bin Abi Talib yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ma Fatima lokacin da suka tambaye shi da ita da Sayyidina Ali ya ba su mai hidima, sai ce bana nuna muku abin da yafi wannan alheri ba fiye da a baku mai hidima. In kun zo za ku kwanta, ku yi tasbihi guda 33, ku yi yabo ga Allah sau 33, ku yi kabbara sau 33. Wannan ya fiye muku fiye da mai hidima. Wato subhanallah subhanallah sau 33, walhamdulillah walhamdulillah sau 33, wallahu akbar wallahu akbar sau 33 ko sau 34. Yace to wannan ya fiye muku a baku mai muku hidima, alherin da ke cikin haka. Imam Bukhari da Muslim suka rawaito wannan. Haka ya zo hadisin Abdullahi dan Umar, ya umarci wani mutum zai kwanta ce Allahumma anta khalaqata nafsi wa anta tatawaffaha, laka mamatuha wa mahayaha, in ahayaitaha fahfazha wa in amattaha faghfir laha, Allahumma inni as'aluka al'afiyata. Yake cewa ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana faɗan wannan, Allah kai ka halicci raina, kai ne mai ɗaukar ranta, mutuwarta da rayuwarta yana hannunka, in ka raya ta ka tsare ta, in ka kashe ta kai mata gafara. Allah ina roƙonka kariya. Wannan yana na a cikin hadisin Muslim da Imam Nasa'i da Imam Ahmad. Haka ne zo a cikin hadisin Bara'u bin Azib ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da ni, idan ka tafi zaka kwanta akan shimfiɗarka, ka yi alwala yadda kake alwala in zaka yi sallah.
Sannan ka kwanta akan kwiɓinka na dama, sannan ka ce Allahumma aslamtu wajhi ilaika wa fawwadtu amri ilaika wa alja'atu zahari ilaika ragabatan wa rahabatan ilaika la malja'a wa la manja minka illa ilaika amantu bi kitabika allazi anzalta wa bi nabiyyika allazi arsalta fa in mitta mitta alal fitrati faj'alhunna akhira ma taqulu. Yace idan ka zo zaka kwanta akan shimfiɗarka ka yi alwala yadda kake alwala in zaka yi sallah, sannan ka kwanta akan kwiɓinka na dama, ka ce Allah na miƙa fuskata gare ka, na sheƙa lamurana duka gare ka, na jingina bayana gare ka, ina kwaɗayin rahamarka, ina tsoron azabarka, ba mafaka ba matsira daga gare ka sai dai a dawo gare ka. Na yi imani da littafin da ka saukar, na gasgata manzon da ka aiko. Yace in ka mutu a wannan daren ka mutu akan fitira ta addini. Ka sanya waɗannan kalmomi su zama su ne ƙarshen abin da za ka faɗa. Sannan na bakwai, mutum ya goge idansa in ya tashi, ya goggoge kwantsa, sannan ya ambaci Allah ya alwala. Saboda hadisin Bukhari da Muslim wanda aka ruwaito daga Abi Hurairah ta yake cewa shedan yana kulli akan kololuwar kan ɗayanku, idan yana bacci sai ya masa lallabi a kansa guda uku, yana buga masa wannan kullin yana cewa kai ci gaba da baccinka, kana da dare mai tsawo. Idan ya farka ya ambaci Allah sai kulli ɗaya ya warware, idan ya yi alwala sai kulli na biyu ya warware, idan ya yi sallah sai kulli na uku ya warware, sai waye gari cikin nishaɗi da jin daɗin rai. In ko ba haka ba sai waye gari baya jin daɗin ransa kuma yana cikin kasala. Bukhari da Muslim suka rawaito. Haka hadisin Ubadatu bin Samit yake cewa wanda ya kasa bacci da daddare ya farka da daddare sai ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir alhamdulillah wa subhanallah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billah. Sai dai ce Allahumma ghafirli. Idan yayi addu'a a lokacin za a amsa, sai ya alwala, in yayi alwala yayi sallah kuma za a karɓi sallar tasa. Wannan hadisi shi ma Imam Bukhari da Imam Tirmidhi da Ibn Majah da Imam Ahmad suka rawaito shi. Haka ya zo a hadisin Abdullahi dan Abbas yake cewa na kwana a wajen kanwar mahaifiyata matar Annabi Maimuna, sai na kwanta a gefen wato fulo. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwanta shi da iyalinsa a tsawon fulon. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bacci sai da dare ya raba ko gabanin raba dare da kaɗan ko bayansa da kaɗan, sai Annabi ya farka ya zauna yana goge wato bacci daga fuskarsa, sannan ya karanta ayoyi 10 na ƙarshen suratu Ali Imrana, sannan ya tashi zuwa ga wata salka da aka rataye ta a jikin garu, ya ɗebi ruwa ya alwala, ya kyautata alwalarsa, sannan ya yi sallah. To haka nan na takwas, mutum ya yi aswaki. Daga Huzaifa yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama idan ya tashi zai sallah da daddare yakan fara goge bakinsa da aswaki. Haka nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a hadisin Abdullahi dan Abbas yake cewa yakan yi sallah raka'a biyu raka'a biyu da daddare, sannan kuma ya sallama ya aswaki, wato yakan yi aswaki tsakanin raka'o'i guda biyu, kamar yadda ya zo a wannan hadisi na Ibn Majah da Imam Ahmad wanda yake ingantacce a cikin Sahihul Jami mai lamba ta 4837. Haka wannan duk yana nuna mana irin sirri da alheri da ke cikin wato waɗannan salloli na dare. Na tara, ya fara buɗe dogayen raka'o'in da zai da daddare, ya fara buɗe su da raka'o'i guda biyu marasa nauyi ba dogaye ba. Kamar da na Aisha take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama idan zai yi tsayuwar dare yakan buɗe da raka'o'i guda biyu marasa nauyi, kamar yadda zuwa hadisin Muslim da Imam Ahmad. Na goma, ya fara buɗe sallarsa ta dare bayan ya yi kabbara da yin waɗannan addu'o'in, don waɗannan addu'o'in suna daga cikin sirrin sallar daren. Mutum ya ce Allahumma lakal hamdu anta qayyumus samawati wal ardi wa man fihinna, wa lakal hamdu anta nurus samawati wal ardi wa man fihinna, wa lakal hamdu anta malikus samawati wal ardi wa man fihinna, Walakal hamdu, antal haqqu wa wa'adukal haqqu wa liqa'uka haqqun wa qawluka haqqun wal jannatu haqqun wan naru haqqun wan nabiyyuna haqqun wa Muhammadun haqqun wa sa'atu haqqun. Allahumma laka aslamtu wa bika amantu wa alayka tawakkaltu wa ilayka anabtu wa bika khasamtu wa ilayka hakamtu, faghfir li ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu wa ma anta a'lamu bihi minni, anta al-muqaddimu wa anta al-mu'akhiru, la ilaha illa anta wa la ilaha ghayruka wa la hawla wa la quwwata illa bika. Wannan zungureriyar addu'a wanda Imam al-Bukhari da Muslim ya rawaito tana kunshe da dukkan alherin abin da bawa yake so Allah ya yi masa. Bayan yayi take, yayi kirari, yayi jinjina ga Allah, sannan kuma ya faɗi bukatunsa. Ya ce, ya Allah, yabo na gare ka, kai ke riƙe da sama da ƙasa da abin da ke tsakaninsu, yabo na gare ka, kai ne hasken sama da ƙasa da abin da ke tsakaninsu, yabo na gare ka, kai ne mai mulkin samai da ƙasa da abin da ke tsakaninsu, yabo na gare ka, kai ne gaskiya, alƙawarinka gaskiya, gamuwa da kai gaskiya, magana ka gaskiya, aljanna gaskiya, wuta gaskiya, annabawa gaskiya, Muhammadu sallallahu alaihi wasallam gaskiya, alƙiyama gaskiya. Allah, na miƙa wuya gare ka, na yi imani da kai, na dogara gare ka, na koma gare ka, kai nake kaiwa ƙara da hukunci, ka gafarta min abin da ya na aikata wanda ya wuce da abin da zai zo gaba, da abin da na aikata a ɓoye da wanda na aikata a fili, da abin da kai kaɗai ka san na aikata. Kai ne mai gabatarwa, kai ne mai jinkirtawa, babu abin bauta da gaskiya sai kai, babu wanda ya cancanci a bauta masa sai kai, babu ƙarfi, babu dabara sai ga Allah ta'ala. Kanan ya haɗa da hadisin Aisha wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama in zai yi sallar dare, bayan yayi kabbara kafin ya fara karatun Fatiha, anan ma yana karanta wannan addu'a. Yace, Allahumma rabba Jibrila wa Mika'ila wa Israfila, fatiras samawati wal ardi, alimal ghaibi wash shahada, anta tahkumu baina ibadika fima kanu fihi yakhtalifun, ihdini lima ikhtalafa fihi min al-haqqi bi idhnika, innaka tahdi man tasha'u ila siratin mustaqim. Yana cewa, ya Allah, kai ne mahaliccin mala'ika Jibrilu da mala'ika Mika'ilu da mala'ika Israfilu, kai ne ka ƙirƙiro sammai da ƙasa, kai ne masanin abin da ke ɓoye da abin da ke bayyane, kai kake hukunci tsakanin bayinka cikin abin da suke sassaɓawa. Ka shiryar da ni zuwa ga abin da suka yi saɓani da izininka, kai kake shiryar da wanda ka ga dama zuwa tafarki madaidaici. Haka na hadisin Huzaifa yake cewa ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana sallah da daddare, yana cewa Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, zul malakuti wal jabaruti wal kibriya'i wal azma. Na 11, mutum ya tsawaita sallah ɗin ba tare da ya takurawa kansa ba. Kamar yadda ya zo hadisin Jabir wanda Imam Muslim ya rawaito cewa afdalus salati dulul qunuti, wato sallar da tafi a daɗe ane da daddare. Kuma Nana Aisha ta rawaito hadisin Bukhari da Muslim cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan tsaya da daddare har sai kafarsa ta kumbura. Haka hadisin Huzaifa yake cewa Annabi ya karanta suratul Baqara da suratul Nisa'i da suratul Ali Imran a cikin raka'a ɗaya. Haka na hadisin Abdullahi dan Mas'udu yake cewa nayi sallah tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya tsawaita sallah sosai har sai da na so na sare. Aka ce me ka so ka yi? Yace na so in sare in zauna in bashi, kamar da hadisin Bukhari da Muslim. To tsawaita wannan ba wai ya shafi iya tsayuwa bane, za mutum zai iya tsawaitawa a ruku'u, ya tsawaita a sujjada, ya tsawaita a zama, ya tsawaita a lokacin tahiyya, ya tsawaita a lokacin da yake karatun Qur'ani, gwargwadon yadda ba zai cutar da kansa ba in shi kaɗai yake sallah. In ko da jama'a yake sai musu gwargwadon yadda za su iya, kada su sare su dinga tusa ko suna tafiya. In kan ya zo hadisin Huzaifa yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karanta Baqara da Nisa da Ali Imran a cikin raka'a. Sannan yana cewa subhana rabbiyal azim a ruku'u gwargwadon tsayuwarsa, yace sami Allahu liman hamidahu, ya kama kusan rabin tsayuwarsa. Sannan ya sujjada yana subhana rabbiyal a'la, sujjada tasa kusan kansu ɗaya da wato tsayuwar tasa, kamar da yazo a hadisi ingantacce. Na 12, yadda mutum zai sallah da daddare ya kasu kashi uku. Mutum zai iya yin sallah daga tsaye, yayi komai a tsaye har ya gama sallarsa. Zai kuma iya yin sallah a zaune, ya ruku'u a zaune, ya sujjada a zaune, ya komai a zaune, ya sallah din daga zaune.
Ana iya yin sallah a tsaye, ana iya yin ta a zaune, kuma ana iya fara ta daga zaune a ƙare ta daga tsaye, kuma ana iya fara ta daga tsaye in an gaji a zauna. Duk wannan ana iya yi a cikin sallah, kamar da ya tabbata hadisin Muslim da hadisin Abu Dauda da Nasa'i da hadisin Bukhari da Muslim da sauran hadisai ingantattu da suka tabbatar da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi duk wannan kalolin da muka faɗa. Hadisin Aisha take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai koma ga Allah ba har sai da ya zama mafi yawan sallarsa a zaune yake, yadda ya zo hadisin Muslim da Nasa'i. Wata ruwaya take cewa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nauyi haka yake sallarsa. Wata ruwaya kuma take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana sallah doguwa, ya tsaya a daɗe, ya daɗe yana sallah da daddare. Idan yayi sallah a tsaye sai ya ruku a tsaye, in yayi sallah a zaune sai ya ruku a zaune. Shi ma zo hadisin Muslim da Abu Dawud da Nasa'i. An take cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin sallah a zaune, ya karanta yana zaune. Idan ya rage gwargwadon aya 30 ko 40, kaji ma gwargwadon abin da ya rage kenan, sai ya miƙe ya ƙarasa karatun a tsaye, sai ya ruku'u ya sujjada, yana aikata haka ma a raka'a ta biyu. To duk wannan abin da aka lissafa mutum yana iya yi. Na 13, idan mutum kasala ta same shi ko gajiyawa ko rinjayar bacci, to kawai ya kwanta ya bacci har sai ya samu nishaɗi kana yi sallar. Saboda hadisin Anas da ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo masallaci ya tarar da wata igiya an daure ta tsakanin amudi guda biyu. Sai ya ce menene wannan? Aka ce igiyar Zainabu ce, tana yin sallah in ta gaji sai ta daure kanta da wannan igiyar. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku warware wannan sallah. Ɗayan ku in zai sallah ya sallah gwargwado yadda yake jin nishaɗi. In ya ji kasala ko ya gaji to ya je ya kwance sa. Hakanan wannan hadisi Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito. A wani hadisin nana na Aisha yake cewa idan ɗayan ku yana gengedi a cikin sallah to ya kwanta har sai baccin ya tafi tukunna. Domin ɗayan ku za a iya ɗauka yana sallah yana gengedi, yana ga kamar gafara yake nema, amma ya zagin kansa yake yi, ma'ana jawo kansa alhaki yake, kamar yadda Bukhari da Muslim suka rawaito. Haka yazo hadisin Abu Hurairah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan ɗayan ku ya tashi da daddare sai ya ji abin ya rikice masa, abin ya ƙi yiwa, bai san ma me yake faɗa ba, to ya kwanta ya bacci, saboda baccin yayi nauyi kenan, ba zai iya nutsuwa ya sallah yadda ya kamata ba. Na 14, karanta Qur'ani kyakkyawan karatu da kuma yin murya mai daɗi, kamar yadda Allah ta'ala ya ce warattilil Qur'ana tartila. Nana Hafsa take cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana karanta sura yayi ta kiratu mai kyau har ta zamo tafi wacce tafi ta tsawo tsawo, saboda ya tsawaita ta wajen karatu mai kyau. To haka ake so mutum ya dinga jan madda da makharijul hurufi da bin ka'idodi na karatu, domin ba harka bace ta sauri, harka ce ta neman gafara. Kuma gashi yana cewa laysa minna man lam yataganna bil Qur'an, wanda baya rera karatun Qur'ani wato ba ma tare da shi. Kuma yake cewa Allah bai saurari wani abu ba kamar yadda ya saurari wani annabi mai daɗin murya yana rera karatun Alkur'ani, shine Annabi Dauda. To da daddare me yafi, kayi karatu a ɓoye ko kayi karatu a fili? Wanda yake sallah da daddare yayi karatu a ɓoye shi yafi ko yayi sallah a fili? To Annabi sallallahu alaihi wasallama an tambayi na Aisha cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana karatu a bayyane ne ko yana ɓoyewa? Tace wataran yana yi a bayyane, wataran yana yi a ɓoye. Sai wasu sahabin ya ce Allahu akbar, alhamdulillahi allazi ja'ala fil amri sa'ata. Yabo ya tabbata ga Allah da ya sa mana abin ya zamo da sauƙi, zaka iya a fili, zaka iya a ɓoye. Wannan yana nan a hadisin Muslim da Nasa'i da Abu Dauda da Imam Ahmad. Haka ya zo daga Abdullahi dan Abbas cewa karatun Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda yake cikin ɗaki ma yakan jiyo shi, ko wanda yake cikin falo yakan jiyo shi yana cikin ɗaki. Wannan kuma shine abin da aka fi so mutum ya yi, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo hadisi abin Qatada cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fito wata ran da daddare, sai ya tarar da Sayyidina Abubakar yana karatu amma yayi ƙasa ba aji. Ya wuce Sayyidina Umar, shi kuma ya daga muryarsa duk unguwa ana ji. Da suka haɗu a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama da safe, sai Annabi ya ce ya Ababakar, na wuce ka kana sallah, amma kayi ƙasa da muryarka ba a jin me kake karantawa. Sai ya ce ai ya Rasulullah, na ji yadda wanda nake ganawa da shi, shi Allah da nake ganawa da shi ai ya ji karatuna. Sai kuma ya ce Umar, kai kuma na wuce ka kana sallah ka cika unguwa da sauti. Sai ce ya Rasulullah, na yi haka ne da in tashi mai jin bacci in kori shedan. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kai Abubakar, ka ƙara muryarka kaɗan, Kai kuma Sayyidina Umar ka rage muryarka kaɗan. To haka na Annabi sallallahu alaihi wasallama ya wuce Abu Musa al-Ash'ari yana karatu da daddare, yake cewa ya kai Aba Musa, da ka ganni ina sauraron karatun ka jiya, lalle an baka daɗin murya yadda aka ba Ali Dauda. Da haka kenan an fi so mutum zai karatu da daddare ya yi shi gwargwadon yadda shi yake ji, kuma kada yadda zai dinga takurawa wani, musamman makota a ɗaki ko makota a gida ko kuma waɗanda riya za ta iya shigarsa. To Allah ya samu dace. Wassalamu alaikum.
Wa alaikas salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu sauraro, tsawon kusan minti 30 kun ji mu tare da Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa da yake bayani akan falala da kuma fa'idoji da suke tattare da sallar dare. A nan ne muke fatan dakatawa a cikin wannan shiri na tambaya mabuɗin ilimi na wannan lokaci. Kafin shirinmu na gaba, idan Allah ya so a cikinsa, za ku ji malam da ci gaba da bayani akan ladubba 19 da ya kamata mutum ya kiyaye a yayin yin sallar dare. To amma kafin sannan, a madadin sashin addinin musulunci na wannan gidan rediyo da mashirin shirin Habib Ja'afar Madobi da kuma wanda yake ɗaukar nauyin kawo muku wannan shiri, wato Alhaji Kabir Sani Kwangila ya kasai, wanda har kullum muke addu'ar Allah ya saka masa da alkhairi, amin summa amin. Da sauran abokanan aiki da suka taimaka wajen ganin shirin ya zo gare ku. Ni Gazali Jibril Bebeji da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.